Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa bahjati qulubina sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal hatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ajib du'ana. Alhamdulillah, a yau a wannan yammaci na Alhamis muna 30 kenan ko ga wannan wata mai albarka, watan Julai kenan ko, shekara ta watan 7, shekara ta 2026 bayan haihuwar Annabi Isa, amincin Allah su tabbata a gare shi. Ashe ban faɗi hijiriya ba ko? Na sha ba. Nawa ga na hijira? To yau muna 16 ga wannan wata mai albarka, watan Safar, shekara ta 1448 bayan hijirar Annabi mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Shine ya daidai da ranar 30 ɗin da muka faɗa kenan ko ga watan Julai, watan 7, shekara ta 2026 bayan haihuwar Annabi Isa, amincin Allah su tabbata a gare shi da mahaifiyarsa sai da Maryam alaihi salam. To kamar yadda muka saba a kowane yammaci na Alhamis muna karanta littafin fiqhu, al-fiqhu alal madahib al-khamsati, littafin fiqhu da yake magana akan mazhabobi guda biyar. Kuma yau ma insha Allahu za mu dora akan wannan littafi mai albarka. Muna cikin babin da ke magana akan azumi, kuma mun yi bayani akan kafara da wasu abubuwa da suka shafi ramuwa da saɓanin malamai akan kafara. Za mu tashi akan asiyamul muharram, azumi wanda yake haramun ne. Akwai azumi da yawa da malamai suka yi ittifaki akan waɗannan nau'i na waɗannan azumummukan haramun ne. Akwai wanda kuma ba maganan haramci sai dai karhanci. Misali, duk da za mu zo a gaba, akwai abin da bai kawo ba shi malam a cikin littafi, kaman wanda in yi azumi yana wahala mai tsanani kamar yadda shi mai mutasar ya kawo, to shi azumi ya zamanto haramun ne a kan shi. Domin Allah Maɗaukakin sarki yana magana da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai Allah ya ce: "Taha ma anzalna alaykal qur'ana litashqa illa tazkiratan liman yahsha." Ya Rasulullahi, ba mu saukan maka da Alƙur'ani domin ka shiga tsananin wahala ba. Shaƙa shi yasa ai dan wuta ai tsananin wahala ne. To a duniya ma idan wahala ta kai makura, to ta zamanto shaƙa. Shi sanya Allah ya ce manzan Allah, ba mu saukan maka da Alƙur'ani domin ka wahala ba, domin ka shiga tsananin wahala ba. Ai Allah Maɗaukakin sarki ya ce: "Wani nazila min alqur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin." Shi Alqur'ani mun saukar da shi ya zamanto rahama, ya zamanto magani, ya zamanto waraka ga mumine baki ɗaya. Don ya zama kuma azaba, kaga ya saba da ma'anar saukar da Alqur'ani. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha ma was'awa. Duk guda biyun da ka ɗauka, da was'aha da ma ataha, dukka za su hau kai cewa Allah Maɗaukakin sarki baya ɗora wa mutum wani abu sai abin da mutum zai iya. To idan mutum ya yi azumi yana shiga tsananin wahala, ko da na Ramadan ne, abin da Bahaushe ke cewa garin gyaran gira ko kuma garin neman gira an rasa ido, to abin da zai faru kenan. Maimakon ka samu lada, zunubi za ka samu a gurin Allah. Domin Allah Maɗaukakin sarki yuridullahu bikumul yusra, Allah yana kullun neman mana sauƙi ne, Allah bai neman mana tsanani. Wata ran muna magana da tsohon shugaban ƙasa Janar Babangida akan azumi ne. Yana azumi, na lura cewa jikin shi ne ya canza, gashi kuma yana azumi. Ni kuma lokacin na dawo, ba na ƙasan, na dawo daga iyakar gidan shi na wuce. Sai ranka ka yi haƙuri, wannan azumin fa kada ya zama garin neman yardan Allah A samu kuma akasin haka. Ga jikinka ya yi yaushi, gashi muna magana da alamun akwai gajiya a tare da kai. Sharan kai ka huta, wanda aka yi a baya Allah ya amsa. Balle kai da Allah ya sanya maka abubuwa da yawa. Mutane ba iyaka suna amfana da silan arzikinka har yanzu. Kuma wasu kana ɗauka da kanka nakan ka bayar. To ka ci gaba da bayarwa, ka ci gaba da ciyarwa, ka ci gaba da ibada. Wannan shine babban abin da za ka yi. Maimakon ya zama a ce za a yi azumin a takura, gwamma ka ciyar yadda Allah ya ce wa alal ladina yuqiqunahu fidyatu da'a masakin, wanda za su iya su yi fidiya, za su iya amma me da wahala, shine ake nufi. Za su iya azumin amma za su wahala, to su ciyar. To saboda haka wanda azumi na farilla Allah ya sauƙaƙe maka saboda dalilin halin za ka shiga cikin matsananciyar wahala, to ina ga kuma saboda Allah azumi na nafila. Allah ba zai ce ka yi azumi ka wahala a nafila ba, tunda bai ce ka yi a farilla ba. Tafiya kaɗai sai Allah ya ce in kuna halin tafiya ko ba ku da lafiya, sai aka haɗa tafiya da rashin lafiya, in kuntum marda au ala safarin, sai aka yi muƙaranan da rashin lafiya da tafiya abu ɗaya ne. Saboda wanda ke halin tafiya akwai abubuwa da yawa. In direba ne bacci bai ishe shi ba, yana ɗan jin fitsari zai ce bari sai na je gari kaza, bari in wuce gosa da guri kaza, yana cikin damuwa da takura. In fasinja ne shi ma haka, ya ƙosa a je an gaji, hanyoyi musamman irin hanyoyi mu na yanzu ba kyau. Kaga Allah ya sauƙaƙe maka. To saboda haka mu ɗauki wannan sauƙin daga gurin Allah. Za mu tashi inda malam yake cewa ittafaqu ala anna siyama yawmil fitr wal adha muharrama. Ittifaqin dukkan malaman mazhabobi sun tafi akan cewa anna siyama yawmil fitr, yin azumi na ranan idin ƙaramar sallah, yawmil fitr kenan, wal adha da ranan idin babbar sallah, muharramun, dukkan su sun yi ittifaqi akan haramun ne. Abin da yasa ya zama an yi ittifaqi akan haramun, akwai abubuwa da yawa, amma daga cikinsu an yi azumi na Ramadana an ƙare, to ranar idi ana so mutum ya zama ya bayyana farin cikin shi, ya ci abinci. Allah ya ce ka yi azumi tsawon wata ɗaya, ka yi azumin nan lafiya, ka ƙare lafiya, ba sai a gode ma Allah. To ana so a ci abinci, a ci abu mai daɗi, a sa sutura mai kyau, mai ƙanshi, mai kaza, mai kaza, mai kaza. Saboda haka malaman mazhabobi duka sun yi ittifaki akan cewa lallai hadisan da suka yi istinbadi a ciki da ayoyin da suka dogara da su, yin idi, yin azumi ranar idi na ƙaramar sallah ko na babbar sallah haramun ne. Ma adal Hanafiya, amma banda malaman mazhabar Hanafiya. Fa innahum, su malaman mazhabar Hanafiya, ƙalu sun ce siyami yawmayil id, yin azumin ranakun idin nan guda biyu, da na babbar sallah da na ƙaramar sallah, makruhun tahriman, makaruhi ne da ke haɗe da haramci. Su a malaman mazhabar Hanafiya suna da wata ƙa'ida da wannan wanda ya manzumiya ɗin nan na kan usul fiqhin Hanafiya, da bahannafan nan da yana cewa wa inda na ƙa'idatun ta'kida makaruhu wal haramu sawa iniktaraba. Ma'ana wa inda na mu a gurinmu ƙa'idatun, muna da wata ƙa'ida ta'akidatun wadda take tabbatacciya. Wannan ƙa'idar mai girma ce, mai nauyi ce mu a gurinmu. Makaruhu, duk abin da kaji mun ce makaruhi, wal haramu, ko kuma kaji mun ce haramun, to sawa'a, ma'ana tare suke, a haɗe suke, musamman in ba in kusancinsu yayi yawa. To shine nan malam ya ce wal makaruhu tahriman indahu. A gurin malaman Hanafiya in kaji sun ce makaruhi, mafi yawanci haramun ne, musamman ma kana ilal harami a ƙarabu, musamman abin da ya fi karkata gurin haramun ɗin. In kaji sun ce makaruhi, to suna nufin haramun ne. Abin da ya sa za a tadda irin wannan a mazhabobi daban-daban. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar duniya, an yi sarakuna iri daban-daban. An yi sarakuna waɗanda Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, sun yi zalunci fiye da ma wanda ba su yi imani da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda suka jefa ma ɗakin Ka'aba majaujawa da wuta, sai da ta kama da wuta. Hajjaj bin Yusuf a Hajjaj sai da ya haka, sai da ya ƙona rigar Ka'aba. Yazid bin Muawiya ran da ya shigo maka cewa ya kowa ya daɗe a Ka'aba, bai san ya kowa a gurin. Ran da ya shigo, san da ya je Madina haka, sai da ya keta alfarman Madina, sai da ma ya tsitsinci bayan da yake zuwa Madina, ya kasa zaman Madina, dole ya batta, saboda manzon Allah ya ce innal madinata kalkira tamfiha basa. Ita Madina kaman wutan zuga zugi ne, duk mummunan abin da ya shige ta, ita da kanta za ta kore shi. In ka ɗauki wutan zuga zugi da ƙarfen da ya shekara 10 a ƙasa ya tsatsa, in ka sa ƙarfen ana fara bugawa ya ji wuta, za ka ga tsatsan na tsalle tana fita. To haka Madina take. Akwai sarakuna da suka yi zalunci mai yawa bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Matar manzan Allah Ummul Mu'minin Aisha, daga cikin waɗannan sarakunan ne wani ya sa aka kashe ta. Ɗan uwanta Muhammad bin Abubakar, wanda yake shine gwamna a ƙasar Misra a yanzu, shi ma wani sarki ya sa aka kashe shi. Matar manzan Allah Maimuna korarta suka yi, Bilal ma korar shi aka yi, da yawa ba abin da ba a yi ba. To saboda haka in har an ma iyalan annaba haka, ya kake tsammanin wanda kuma ba daga cikin iyalan annaba, malami ne kawai na addini? Ba abin da ba za a mishi ba. Saboda haka sai suka ɗauki dabara su malamai alamin, sai suka ɗauki dabara. Gyara Malam Muhammad, wannan yana ɗan tare shi kaɗan. Saboda haka sai suka kaɗan matso da shi wannan, kaɗan matso da shi gefe, sai suka ɗan ɗauki wannan, gashi ina nuna maka shi, ga wannan frame a gaban ka, sai ka ce baka da ido. Saboda haka sai suka ɗauki dabarori daban-daban wanda shi ne za su yi amfani da shi a gurin kare mutuncinsu. Wasu suna cewa dalilin da Imam Malik ya fara yin ƙablu saboda matsawan sarakunan ne. Dalilin da ya bari saboda matsawan sarakunan ne, saboda a lokacin in bai yi zai zama da aibi, za a kama shi. Kuma wataran an taɓa kama shi aka mai ɗan banzan duka, ya zama ba zai iya ɗaga hannun shi ba, da ya zo sallan sai ya ci gaba da yin sadalu. Imam Ahmad bin Hanbal akwai sarkin da ya kira shi, ce na ji an ce kuna magana cewa wai Alƙur'ani ba halittan Allah ba ne. Shi abin da sarkin yake nufi, in Alƙur'ani halittan Allah ne, ai shi suna ikirarin su halifofin annabi ne, to ai yana ganin Alƙur'ani na ƙasa da darajar shi kenan. So da aka kira Imamu Shafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal nake kyautata tsammani ko Imamu Shafi'i, na ɗan sha'afa ko wanne ne, aka ba shi Alƙur'ani, aka ce akar makallahu, sai ya tafi da Alƙur'ani. Sai akar makallahu, mun ji kuna magana cewa Alƙur'ani ba halittan Allah ba ne, maganar Allah ne, sifa ne na Allah. Sai ya ce a'a, ranka dai baka fahimci me muke nufi ba. Sai ya haɗa hannun shi ya riƙe Alƙur'ani, yatsun shi na ƙarshe guda biyun nan sai yana nuna kanshi, ya ce wannan. Sai sarki ya ce eh wannan, ya ce shi yana nufin kanshi ba Alƙur'ani ba. Shi kuma sarki ya ɗauka Alƙur'ani yake nufi. Sai ce a wallahi wannan halitta Allah ne, halitta Allah ne, halitta Allah ne, a cikin halittun Allah cikin ma na baya baya yake. Sai sarkin ya ji daɗi, sai to a ƙyale shi ya tafi. Kaga ya kuɓuta. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innan bil imani. Kaga an tilasta shi, amma duk da haka sai da ya bauɗe. To Imamu Shafi'i akwai fatawoyi da yawa irin haka. Shi ma Imam Abu Hanifa akwai fatawoyi da yawa da ba zai iya cewa kai tsaye haramun ba ne, sai ya ce makaruhi, kamar irin kiɗe-kiɗen da ake yi na fada, kamar yanda sarakunan lokacin suke abubuwa na ganin dama, doka Allah ya ce su ce sun ce ba a ce ba, to sai irin wannan sai ce makaruhi. Amma a karhancin su waɗanda suka karanci usulul fiqhin za su gane ba karhanci ba ne, haramci ne. Shi ya sanya shi mai manzumiya na Hanafiya ya ce wa inda na ƙa'idatun ta'akida, makaruhu wal haramu sawa'a in iktaraba, in dai sun kusanci juna to sun zamanto haramun. Saboda haka ba wai su ma sun ce yin azumin idi Na ranar idin babbar sallah ko na ƙaramar sallah ba sun ce wai halal bane, a'a, amma saboda kauce ma azaban da za su iya tarawa daga gurin sarakuna da cin fuska da cin mutunci, to sai su faɗi abin a makaruhi, wanda ya zurfin ilimi ya sani. An gane Hausa? Imamu Shafi'i yana daga cikin manya-manyan waɗanda suka wahala da sarakuna. Duka a immatu ahlul baiti babu wanda bai wahala ba. Imam Ali dai kowa ya san kashe shi aka yi. Imam Hassan guba aka bashi, Imam Hussein haka, Imam Muhammad al-Baqir haka, Imam Ali Zain al-Abidin haka, Imam Muhammad al-Baqir haka, Imam Ja'far Sadiq, duk haka suka yi wannan wahala. Akwai wani daga cikin sarakunan Banil Abbas kenan ko asar al-Umawi ne lokacin Imam Zain al-Abidin. Ya zo Madina, ya zo Maka kai ana dawafi. Shi ɗan sarki ne mai izza, ya sa zinarori, ya taho da matan shi da waye, an hana kowa dawafi. Ya zo yana dawafi, ya zo zai dawafi. To duk wanda aka turo a ce ma Imamu Zainal Abidin ne ya bar dawafi, in Imamu Zainal Abidin ne ya kalle shi, kwarjinin shi ya doke shi, sai ce gafata malam, sannu da ƙoƙari, sai tafi abin shi. Ba wanda ya iya mishi cewa ya bari. Har sai da shi wannan sarkin ya zo. Akwai kuma wani mawaki. Su ko mawaka dama ana shakkar su. Kan ka taba su, su yi maka gagara ba ɗau. Ko su yi maka Hassan na Usaini mai tsuntsaye. Yanzu nan su rikita maka tarihi, su yi maka abu na cin fuska, ba ruwansu. Saboda haka shi ba a mafarzak magana ba. Daga Imami Zainal Abidina sai Farzak ne kawai a sahatu tsawaf. Saboda haka da nan dan sarkin ya zo a wulakance, sai ya kalli Imam Zainal Abidina saboda zuhudinsa da tawalu'u, ba wasu kaya masu tsada, ba komai, yana tafiya yana ɗawafi da Alkur'ani a hannunsa. Sai ce waye kuma wannan? Ya san kowa ba wulakanci ne irin waye kuma wannan? Kan a ce mishi ai wane ne, sai Farzak ya ce a baka san shi ba. Sai ya fara waƙa, dama yana jira ne, sun bata dama lokacin an samu matsala. Sai ya ce hazabnu menene haza alladhi tu'rafu al-baqaha'i wa atuhu wal baiti ya'rifuhu wal hill wal harami. Ce wannan baka san shi ba, to ai wannan shine wanda ya fi ka daraja a gurin Allah, domin da ya zo ɗakin Allah shi ɗakin ya san ya zo. Wannan baka san shi ba, to shine wanda bataha ta san shi, duka haramun ke da duk wani wuri mai alfarma ya san shi. Haza alladhi tu'rafu al-wada'i wa atu wal baiti ya'rifuhu, ɗakin ya san shi, ya san ya zo, wal hill wal harami, duk abin da za a yi a shiga cikin ihrami ya san shi, duk abin da za a fita daga cikin ihrami ya san shi. Ya ce in ma baka gane kowaye ba, hazan naqiyyu taqiyyun dahir alami, ce wannan shine tsarkakakke dan tsarkakakke mai asali na alama mai kyau, ba irin ka ba. Ko bai ce ba irin ka ba, kai ka san abin da yake nufi kenan. Yawa hazamnu khairu ibadullahi kullihim, ya ce wannan baka san shi ba shi, to wannan shine dan wanda ya fi halitta Allah gaba ɗaya daraja. Imam Zainal Abidin kenan. Yi tebin Imam Zainal Abidin aka sa aka mai duka, ya ce oba dai na dai fara kuma an ji an kuma rubuta, ba shi kenan ba. Yawa saboda haka to da yawa abu na haramci sai a bar shi a halacci dan a kuɓuta, dan a kuɓuta, ba dan wani abu ba. Akwai wani abu da ya faru ba da jimawa ba. Akwai wani ɗan siyasa da aka yi MKO Abiola, mutumin kirki ne, yana da yawan kyauta, kowa ya san shi. Muna makarantar islamiyya gurin 87, 88, 89, ya dinga yin alkur'ani, ya ba da kuɗi a bugo alkur'ani mai kyau, da na Sheikh Yusuf Ali wancan ɗan Indiya, da na Malam Abubakar Gumi, ina ganin ko da na Malam Halilu Binji ne tarjaman su, da na Sheikh Ahmad Arabi. To shine wata ran sai Abiola ya je wani guri za a yi sallah. Banda wancan da na baku na Katsina, wannan ba na Katsina bane. An zo malamin ya shiga ban ɗaki ya yi ɗahara ya fito, za a kai mai buta alwala, sai ga Abiola ya fito daga inda suke tattauna da wani. Sai wannan ya ce a to ranka ka tsaya mai sallah mana. Sai ya ce haka ne. Sai aka ce alga ta bismillah, bai da alwala, kawai sai ya wuce gaba. Aka yi sallah aka ƙare. Bayan an ƙare, Abiola ya ɗauko kuɗi masu nauyi ya bashi. Ya ce mushi shi ne wane? Ya ce a ba shi bane, ai wancan yana da mota, ni ban da mota. Sai ce a Liman ba shi da mota, sai ya waiga ya kira wani, sai ya ce a je an shi mota guri kaza a kawo mushi. Shikenan, bayan an watse, sai wanda daga cikin abokan shi ce, "Alga ta ɗazu ba kai sallah ba alwala?" Ya ce, "Wallahi ina sani, ba zan iya kallon mai gida, shi mai gidansu, in ce jira ni ba. Ba zan iya balle in kalli Abiola in ce ya jira zan je alwala. Na san ya kosa ya fita. Ƙarshe yin alaulan da dawowa sai ta sa zuciyar shi ta canza, alhairin da yake tunanin ya mun zai rage. Ce goma tsakanina da Allah ma daidaita." Wai shi ya yarda tsakanin shi da Allah sa daidaita. Eh, ce na yi istighfari tsakanina da Allah. To haka fa malaman fada suke da yawa, abu an san haramun ne amma sai a kauce mishi. To su Imamu Shafi'i ba wai sun yi akan wannan bane, su sun yi domin kare ilimin da kare martabar su ne. Allah ya datar da mu. Malam ya ce to wannan a ɓangare jumla cewa azumi na idi haramun ne. Wa qala imamiyya, ya ce to yanzu zai mana bayani dalla dalla, zai kama gana imamiyya, ya kama gana shafi'iyya, hanbaliya, Hanafiya da malikiya. Ya ce malaman imamiyya sun ce la yajuzu siyama ayyamat tashrik, bai halatta mutum ya yi azumin ranakun tashriki, amma liman kana bi mina hasatan, ga wanda yake aikin haji kuma yana Mina. Wanda ya je aikin haji ba zai azumin ranar Arfa ba, ba zai azumin ranar idi ba, dama haramun ne, ba zai yi na 13, 14, 15 ba. An gane Hausan? Shi ne wanda yake filin aikin haji ko ya tafi aikin haji, ba a sanya wannan dan kada wahala ta yi mishi yawa. Amma wannan kajimala ya ce liman kana bimuna hasatan, wanda yake Mina ne kadai ba a sanya azumin ayyamu tashrik. To ayyamu tashrik din a gurin malaman imamiyya da bambanci da ayyamu tashrik a gurin sauran mazahib. A nan ayyamu tashrik din da suke nufi shine 11, 12, 13. Amma in ayyamu tashrik ne normal a gurin sauran malamai, su kuma 13, 14, 15. Abin da ya sa su malaman imamiyya suka tafi akan haka, cewa da Allah ya magana wa man ta'ajjala fi yawmayn fala isma alaihi wa man ta'akhkhara, to kaga wannan babu laifi. So da haka suka ce to wannan yawmainin da aka yi magana ai ana nufin wanda suke bayan idi ne. Kuma wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce duk wanda ya zauna a Mina ranan tashiriki bayan ya dawo daga aikin haji yana mai kyakkyawan imani da Allah, kuma aikin hajin yayi da abin da yake halal, to Allah zai kankare masa zunuban shi kamar ranar da mahaifiyar shi ta haife shi. Saboda haka shi ya sanya ma za ga yanzu wasu suna yaudaran 'yan siyasa ko su yaudari azzaluman da suke zaluntar mutane da cewa in mutum ya je aikin haji ya dawo, ya dawo kamar ranar da uwarshi ta haife shi. To ai wannan limanista da ilaihi sabila ne, wanda ya samu dama ya je aikin hajin a halal ne, wanda ya samu dama ya je aikin hajin ba da haram ba, ba ya cuci wani ba. Akwai yan bindiga da aka kama kwanan nan sun dawo daga aikin haji. Ɗaya daga cikinsu aka mishi magana akan cewa ana binciken shi wurin interrogating, sai ke cewa ai wani malami ne ya gaya musu duk yanda za su yi su yi ƙoƙari su je aikin haji, in suka yi aikin haji suka dawo, duk ɓannar da suka yi Allah ya yafe musu. Saboda haka shi ya sanya suka nemi a ba su daman yin aikin hajin. An gurɓata mutane tunani. Ya za a yi Allah ya haramta wa kanshi zalunci? Inni haramtu zulma ala nafsi waj'altahu bainakum muharraman fala tazlimu ibadallah wa anna Allaha laysa bizallamin lil abid wallahu la yahdi al zalimina. Duk wannan suna nan haka nan kawai ka kashe mutane ba iyaka, kai wa mutane turke, ka sa su azaba ba iyaka, ka ƙona ƙauyuka da mutane ba iyaka, wai ka ce ka je aikin haji kuma da kuɗin wannan ɓannar, ta hanyar wannan ɓannar wai Allah ya fiye maka duk zunubanka. Haba malam, ai astaghfirullah, ko da Allah a mutum ne ake samun Allah ba zai maka haka ba Allah, ballantana wanda yake subhanahu wata'ala Al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah baya zalunci. To haka ake rudar sa fa. Sai a ce musu ai ba komai. Wai shine shi ya je aiki haji wai da nufin wai dawo Allah ya gafarta mishi. Ai wannan kana zuwa yal'anu shaytanu wa shaytanu yal'anuhu. Kana tsine ma shaydan, shaydan na cewa haba abokina, me ya zafi ko yau kake zagi na? In ka ƙara tsine mishi ce to da ni da kai ne fa tare muke. Saboda shaidanun mutane ne, shayaɗinil insu wal jinni. Su waɗancan shayaɗinil jinni ne, kai kuma shaidanin mutane ne. Saboda haka haramun ne mutum ya ce wai zai ɗauki dukiyar haramun ya aikin ibada da ita. Imam Ali ma yana cewa wanda ya yi ibada da dukiyar haram ya kuma san haram ne, to wajaba alaihi azabun muhinun, azabar wulakanci ta tabbata a gare shi ran tashi alkiyama. To inna Allah ta'ala ɗayyiban la yaqbalu illa ɗayyiban. Kana tsammanin Allah bai sani ba ne? Ya alama ha'inatu la yuna ma fi sudur. Ka ɗauki dukiyar mutane ka zalunci mutane ka ce ka je ka ibada. Ai kaman ka je ka tsokana Allah ne. Ka ce kan na yi sata na yi, gashi kuma na kawo kuɗin satan na yi guzuri na zo gurinka. Shi ya sanya da yawa mutane in ka gansu a Saudiya, astaghfirullah, ka san an daije kawai. Amma maganan ibada, astaghfirullah, ba ita aka je yi ba. Za ga ana zaune fa ana hira da Ramadan da azumi a bakin mutane. A sahatul haram akwai wani tiles fari ana ce gurin farin fili. A wannan farin filin za ga mutane fa an zauna ana hira. Ina Malam Habib ne? Ina, ai bai zo ba. Me ya faru? Ai ya fada kwata. Da Allah ka bari. A kai ma ka sani, baka ji labarin ya sai da kaza ba, baka ji labarin an yi kaza ba. A haramin Makka ga azumi, ga azumi, ga Ramadan, ga duk ga suna, amma mutum a nan ne zai zo yana gulma. Sha wani fa sai ce to da kyar dai na ji an ce wai ya samu ya siya tikiti, amma ka san shi kadai zai zo, da Allah ba iyalin fa ka ina. A yanzu ma ina ganin in ya zo sai ya ma kila ya manage guri kaza. Ai ta gulma, ai ta zunɗe. Kaga tun daga nan ka san ba aikin aka je ba. Gwamma ka zauna a ɗakin ka kai ta bacci da ka je kai wannan. Domin in kai bacci, in lokacin sallah ya wuce ba kai ba, laifi ne ko? To amma wannan da ya gulma fa, ka ɗauka ma in kai baccin baka tashi ba lokacin sallah ya wuce, ka yi laifin. Amma dai ya fi ma sauƙi akan wannan da aka ci naman shi, aka zage shi, aka aibata shi. Kuma wallahi har yanzu akwai wanda suke wannan tunanin. Kuma a yanzun nan maganan da ake na 'yan bindiga, ɗazu nake karantawa, fiye da mutane kusan 6,000 ko 6,000 ne ko nawa ne aka ce wanda suke hannun 'yan bindiga yanzu suna under captivity a yanzu haka maganan da ake yi. Jihar Zamfara ita ce a tafi kowace jiha kashe kuɗi na gwamnatin jiha ga mutanen da suke gwamnatin jihar domin tafiye-tafiyen ƙasashen waje. Ina ganin ko biliyan nawa ne? Biliyan fa suka kashe a wata 6 akan tafiye-tafiyen ƙasashen waje. Biliyan ba miliyan ba, miliyan 1000 ita ce biliyan 1. To biliyan wani abu ne suka kashe a tafiye-tafiye da ƙasashen waje. In kowace jiha za ta kashe kuɗi, officials ɗinta daga gwamna down the ladder su kashe kuɗi su tafi ƙasar waje ya zama ba laifi, to wallahi na jihar Zamfara sai ya zama da laifi, na jihar Katsina sai ya zama da laifi, na jihar Sokoto sai ya zama da laifi. Saboda me? Wannan matsalar na rashin tsaro da ɓannan da ake a kashe dukiyoyin mutane, a kashe mutane, ya fi tsanani a gurarensu. An ban mutane da yunwa, an ban mutane da talauci, an ban mutane ba karatu, amma kuma an kwashi kuɗi an tafi wata ƙasa. Me za a je a yi? Wannan wani irin rashin adalci ne. Ɗazu-ɗazun nan nake gani da safe, akwai wani alkali yana kotu yana shari'a, ana tsaka da shari'a sai aka ji harbe-harbe, yan bindiga sun shigo. Sai ina alkalin yake ne, ina yake? Ya sa ya balle ta windo ya gudu. A to Malam Abdulhamid ai ya fi mai rufin asiri, eh, kuma bai tsallaka ta windo ya tafi. Da harbe shi za su yi ma sai a ce mutuwa ko ina za ta bi shi. Ƙarshen ta kama shi za su yi su wahalar da shi. Ɗazu ɗazun nan aka yi wannan. To me amfanin irin wannan? Ɗazu na ji wata magana da shugaban ƙasa yi. Wallahi maganar shi ta bani sha'awa saboda ya yi adalci, ya yi hangen nesa a kai. Ba ina magana akan shi in person ɗin shi da wasu abubuwa ba. Wannan abubuwa da muke da saɓani da yawa, Janye tallafin mai wane ne, duk suna nan, ba wai na janye su bane. Ina nan akan baka na janye tallafin mai zalunci ne, ban janye ba. Amma maganar da ya faɗa ɗazu, yana taro da gwamnoni, ya ce, "Please stop building unnecessary flyovers." Ce ku daina gina gadojin flyover wanda ba dole sai an yi su ba, ku yi amfani da kuɗin gurin taimakon al'umma ko wani abu. Ko me ya faɗa, mu abin da Allah ya umarce mu, umirna an nahkuma biz zawahir ko wallahu ya tawalla sara'ir. A nan ya gaskiya, wallahi flyovers ɗin da ake ba su da amfani. Ban ce ba su da amfani 100% ba, amma missing priority ne. Akwai abin da ya kamata a yi ba a yi ba. Ya kamata a taimaki yaran da suka gama sakandare su samu kuɗin jarabawan NECO ko WAEC, a taimake su, a taimake su gurin abin da ya shafi batun a shiga jami'a, a taimake su gurin kaza, a taimake su gurin kaza, duk za a iya yi. Wannan tiriliyan 1 da aka ce an ware a nan ƙaramar hukumar Zaria, an ce kakakin majalisa ya kashe biliyan ko 300 ne a cikin shekara 3. In a cikin wannan an ware a biliyan 300 nan, na tabbatar biliyan 50 ko sama da haka za ta biya ma duk ɗaliban Najeriya kuɗin WAEC ko NECO da kuɗin JAMB, har da registration ɗin shiga jami'a. To dan Allah, mai amfanin haka? Ka biya wa mutum 1000 an tafi maka, misali na kawo, akan kowa naira miliyan 8.5, ana magana biliyan 8.5 kenan. A aikin hajji Allah ya ce ne sai wanda ya samu dama. Amma da yawa yanzu wanda suke tafiya aikin hajjin, wallahi tun a Maka suke fara roƙo kamun su dawo nan, saboda a yunwace aka ji, an bar iyalai cikin wahala. Ya kamata a san abin da ya kamata a yi mai muhimmanci, ba abin da za a yi mara muhimmanci ba. Shi sanya ɗazu shugabar ma'aikata, shugabar head of service, ita ake shugaban ma'aikatan gwamnatin tarayya gaba ɗaya, mace ce, ana maganar wannan ma'aikatar bogen da aka ƙirƙiro, ta ce, "Wallahi we have to admit our mistake." Ya kamata mu tabbatar da kuskuren mu, mu gaya wa mutane kawai, ba wani boye-boye. Wannan ma'aikata da sanin mu aka yi ta, mun yi kuskure, muna neman a yafe mana. Shine gaskiya. Amma duk wani kauce-kauce da za ka yi, in ka faɗi wai an yi zalunci, wai kai ne kuma yanzu abin ki, kai ne abin aibata. Na rasa wannan abu na mutane. Yanzu abin da ya faru a ƙaramar hukumar Matazu na wannan alƙalin da yan bindiga suka shigo ya gudu, akwai wanda sai da suka ƙaryata maganar, musamman an ji daga gurin irina. Sai kuma ga jaridu, Daily Trust sun rubuta, BBC sun rubuta, Deutsche Welle su a to. Sannan kuma masu neman abuwa sai su ce, "To wai ai ka yi haƙuri, ai mu mun ga maganar ne kwatsam ba mu tabbatar ba." Sai ka tabbatar ba. In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Ko labari baki da baki aka baka, kai bincike, balle ha gani a rubuce. Amma saboda kin gaskiya, a arewa ne kadai za ka ga an zalunci mutum, ka tausaya mushi, ya ji haushin ka fiye da wanda ya zalunce shi. Wannan matsalar tsaron waye bata shafa ba? An kashe musulmi 'yan ɗariƙa suna wazifa, an kashe musulmi 'yan izala suna tarawi, an kashe kiristoci suna coci, an kashe manoma suna gona, an kashe ɗalibai ƙananan yara a makaranta, an je asibiti an kashe mutane, an je bariki na soja da na 'yan sanda an kashe jami'an tsaro. Dan Allah ya bata shafa ba? In dai mutum na da hankali, wannan ba personal abu ne na wani. Amma irin wannan wai da kayi wani jin haushi yake, ka ce ana zalunci, ka ce ba tsaro. To akwai tsaron ne? Ai Bahaushe ya ce inda ba ƙasa nan ake gaddama kokawa. In akwai tsaron, sai a tabbatar mana da tsaron. Har malaman da suke cewa akwai tsaron suna yi Sheikh Bello Asada raddi, su taso a mota daga su sai direba, su kamo hanya, su daga nan su tafi Birnin Gwari, daga Birnin Gwari su bulla ta Ɗandume, su zo Funtuwa. In sun zo Funtuwa, su ɗauki hanyar Tsafe, su bi ta Caranti, je Kwatarkwashi, Tsafe, su je har Sakkwato mana in sun isa. Ba wanda ya isa cikin su yayi. Amma saboda rashin gaskiya da ƙin gaskiya da rashin san Allah, mutum yana kare zalunci. Allah kakka sa mu zamanto masu kare zalunci. To sai malam yake cewa wannan akan me kenan ko? Yace to wa qala Shafi'iyya, to malam mazhabar Shafi'iyya kuma fa, Suka ce la yahillu siyamu ayyamut tashrik, yin azumi na kwanan 11, 12, 13 wannan bai halatta fil hajji wala fi gairihi. Su ko a gurin aikin haji ko ba a gurin aikin haji ba bai halatta kai. Idan mutum ya duba yawancin malaman mazhabar Shafi'iyya suna kawo ƙa'ida na usul fiqi na la darra wala dirar, la dirara wala dirar, la durra wala dirar. Wannan ƙa'ida suke kawowa cewa bako zai iya zuwa maka ranar 11 ga wata ko ranar 12. Musamman mu kaga Zariya yawanci bisa ga al'ada ranar 12, ranar da ake hawan daushe, ranar mata suke zuwa gidajen iyayensu. Ni tunda na taso haka na ga a gidanmu ana yi. Yawanci ranar hawan daushe yawanci iyayenmu da yake ba su da iyaye a nan garin mata sai su je gurin ƙawayen iyayensu ko gidajen abokan iyayensu maza. Saboda haka wannan ita ce muka saba da ita. To idan mutum ya zo kana azumi ka ba shi abinci, duk mai jin yunwa baya fara'a sosai. Da waya ga mai jin yunwa yana fara'a sosai, sai dai ƙarfin hali, sai dai yaƙe mugun kuka. To kaga in mutum ya zo kana yaƙe ka ba shi abinci, mu ci mana, ci a aini ina azumi, ai ka karya mai zuciya, ba zai saki jiki ya ci ba. Zai ga cewa to ko dai baka ma yi farin ciki da zuwan shi ba, ko dai kaza ko dai kaza. Saboda haka shi ya sanya su malaman mazhabin Shafi'a suka ce wannan ka'idar na ba cuta ba cutarwa, to shi ya sanya suka ɗauka cewa wanda duk yake gida da wanda yake gurin aikin haji to kada ya azumi ranar 11 ga Zulhijja, ranar 12 ga Zulhijja, ranar 13 ga Zulhijja. Kada mutum ya wannan azumi bayan ranar Idi, kaga ranaku huɗu kenan. Ya ce to wannan su suka ce lafi hajja wala gairihi, ko a gurin aikin haji ko a wurin aikin haji haramun ne. Ya ce wa ƙalal Hanabala, malam mazhabar Hanbaliya kuma suka ce yuhramu siyamu hafi gairi hajjin, haramun ne mutum ya yi azumin ta ga wanda baya aikin haji, saboda wanda yake gida su a gurinsu shine yake cikin mutane. Wala harama fil hajji, amma a gurin aikin haji ne ba laifi kai. To su dalilin su kuma idan kana wurin aikin haji, yawanci kamar ranar Arfa, ita ce ranar da duk alhaji ya fi wahala. Za a tashi da safe a je filin Arfa, a dawo Nimra, a fito daga nan a zo Muzdalifa, a zauna cikin wannan yanayin mai tsananin zafi ko mai tsananin sanyi a fili, a tsinci duwatsu na jamra, gari ya waye ba maganar mota, a kafa za a tafi, a yi nan a yi nan, ana wahala sosai. To ranar 10 ga wata mutum na yin jifan shi, in ya ɗauki mazhabinmu ba sai ka je maka ka sauke ɗawaful ifada da sa'ayi ba, sai ka ba su tunda kana da dama har zuwa ƙarshen shekara kwana 20. Saboda haka sai ka dawo tantinka kawai ka yi jifa. Kana dawowa tanti, abin da za a yi na hadaya ka je ka gabatar inda kanka za ka yi. Ba ka da wani aiki ba kuma sai bacci. Saboda haka in 11 ga wata ka so ka yi azumi, za ka iya daga asubahi ka wuce wurin jamra, ka gama, ka dawo ɗaki ka kwanta kai ta bacci sai yadda ka so. To kaga su a gurinsu in kai azumi a can babu laifi. Kuma duk wanda dama ya je aikin haji ba mai hankalin da zai ganka a Saudiya, kai ba gwamna ba, kai ba shugaban ƙasa ba, kai ba minista ba, kai ba kaza bai sa ranka ba shi kuɗi. Tsakani da Allah. So da kai baƙo ne, shi ma baƙo ne, kowa guzurin shi fa yake ci. Kaga can akwai bambanci. Ko mafi yawanci ba a cika abinci a can ba. Tun a lokacin baya ba a cika yin abinci a lokacin Arfa ba, a lokacin kai zaman Mina ba. Yawanci masu hali za ga sun yi abinci da yawa, sai a ringa bayarwa mutane suna ci fi sabilillahi. Wanda kuma ba zai ci wannan ba zai siya abinci wanda zai ci da kanshi. To kaga dai nan babu bakon da zai zo gurin wani ko? To wannan shi sa suka ce a nan babu laifi. To sai malam ya ce wa qalal Hanafiya, su kuma malaman Hanafiya sai suka ce siyamuha makaruhun tahriman. Dama mun faɗi shi a baya, yin azumi ranar 11, 12, 13 ga Zulhajji makaruhi ne, abin haramtawa. Wa qalal Malikiya, malai ce to malam mazhabar Malikiya fa sai suka ce yahrumu siyamul hadi ashara, haramun ne a yi azumin 11 ga wata, wasani ashara da na 12 ga wata, min Zulhijja da Zulhijja, fi gairar hajji, amma ga wanda ba alhaji ba.
Wala ya harama fil hajji, amma lokacin aikin hajji ne babu laifi. Saboda akwai abubuwa da yawa da ake su suke mura'at a kai. Na ɗaya, in ka je ɗakin Allah ya fi ko ina daraja. Ibada a gurin ladanta ya fi ibada a wani guri. Hakanan saƙo a gurin ya fi saƙo a wani guri zunubi. To wani zai so ya azumi a nan domin ya samu albarkar yin azumi a Makka ko a Madina. Akwai wani malami babba da ya rasu kwanakin baya, shekara kusan 2 kenan nake gani ko kusan haka. Malami na ne babba, Ayatullahi Al-Sheikh Ali Al-Kaurani Al'amuli, wanda ya musalar hatil abin nan Isfahani da Labaku. Yau wato wanda ya tasihinta. Malami ne shi ya yi Jawahir Tarih wurin mujalladi sha wani abu. Ya yi Tadwinul Qur'an, ya yi Albid'atu wa Makanata fi Shari'atul Islam, ya halitta fai da yawa, shi ya Asar Zuhur ma. To na taɓa tambaye shi wannan daga gida nan, na tambaye shi lokacin mana gaskiya. Akwai shiri da ake yi da yamma fi rihabi Ramadan da azumi ne. Sai na ce mushi a mazhabar Imamiyya abin da na sani ba a yin azumi in ana halin tafiya. To idan ni yanzu na je Madina, nakan yi azumi da yawa a Madina saboda falalar garin. In na zo maka ma haka, ba ina nufin da Ramadana ba, wani Ramadana. Menene hukunci na? Sai ya ce min inda na fatawa, a wurinmu akwai fatawa bi jawazi zalika, da halaccin yin haka. To kaga inda na fatawa, wannan fatawar ba lallai ya zama daga gurin shi ba, ba lallai ya zama daga gurin wani marja'i da ya yi takalidi da shi ba, amma wata ƙofa ce aka bayar saboda wanda zai so ya je ya azumin a Madina ko ya azumin a Makka. Saboda haka abin da za mu fahimta a wannan babi shine mazhabar Shafi'iyya sun ce ba haramun ba ne. A mazhabar Shafi'iyya sun ce haramun ne mutum ya azumi ranar Idi na babbar sallah da na ƙaramar sallah, sannan da 11, 12, 13 haramun ne. Mazhabar Hambaliya sun ce haramun ne wanda ke zaman gida ya yi, amma wanda ke wurin aikin haji zai iya yin azumin 11, 12, 13 banda na ranar Idi. Hanafiya suka ce haramun ne, Malikiya suka ce haramun ne. Saboda haka abin da za mu fahimta a nan a taƙaice, 10 ranar Idi haramun ne mutlaƙan ga kowace mazhaba. 11, 12, 13 ga Zulhajji haramun ne ka yi saboda waɗannan dalilai da suka faɗa a kai. Yawa, saboda haka yana da kyau a dace akan mu dage akan wannan. Allah ya taimake mu. Sai malam ya ce wa tafaqu, kuma sannan akwai ittifaqi, malamai sun yi ittifaqi akan cewa ala annal mar'ata, akan cewa ita mace la yajuza laha an tasuma istihbaban biduni idnin zawji. Mace bai halatta gare ta ta yi azumi mustahabbi ko azumi na sunna, kowane azumi in dai ba na Ramadana ba, ya zama ta yi wannan azumi ba tare da izinin mijinta ba. Akwai kisa wani daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, in ba na manta ba kaman Mu'az bin Jabal. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune sai ya zo ya ce, ya Rasulullahi, ya halatta mutum ya nemi iyalansa ta hana shi? Ya ce a'a. Sai ya ce to abin da ya faru da wance kenan. Ta ce ya Rasulullahi, ni kuma ina azumi ne. Sai manzon Allah ya ce a'a, ai haramun ne. Ki yi azumin da zai shiga haƙƙin mijinki. Kai amma babi na hankali, ko da waya za ku yi da mijinki baya gari, ya ji muryarki wani musha-musha, hankalin shi ya tashi, ki sa mai damuwa, to haramun ne ki azumin. Tunda za ta iya cewa ba za ta ɓoye ba ta gaya mai ba, amma yin azumin zai sa jikinta ya rauni, shi kuma ya zargi rashin lafiya, to haramun ne. So da haka abin da manzon Allah ya nuna, haramun ne mace ta yi azumi biduni izinin zauji, ba tare da izinin mijinta ba. Musamman in ji malam ya ce iza zahama siyamuha haqqan min huquqi zauji, idan azuminta zai yi intafiyarin akan wani haƙƙi daga haƙƙin mijinta. Duk wannan ya kamata mu san cewa ƙa'idoji na aure Allah ne ya shimfiɗa su, kuma Allah ya faɗi dalilin da ya shimfiɗa ba don mun isa ya faɗa mana dalilin ba.
Misali yanzu muna sallah, muna azumi, muna kaza, muna kaza, wasu Allah zai ce kaza, inna salatan ha anil fahsha'i, za a faɗi dalilin wannan. Wani kuma sai a shiru, amma dai dole ka yi, ko Allah ya faɗi dalili ko bai faɗa ba. To akan haƙƙin mata Allah Maɗaukakin sarki mai ce arrijali qawwamuna 'alan nisa'i, sai ce bima faddala Allahu ba'dhum ala ba'd, saboda fifikon da Allah ya ba wasu akan wasu tsakaninku. Me yasa aka sami fifikon nan? Sai Allah ya ce wa bima anfaqu min amwalihim, saboda abin da mazajen suke ciyar da ku na daga dukiyoyinku. Da yawan mata abin da mazajensu suke musu, wallahi azim iyayensu ba za su iya musu ba. Da yawan mata za ka ga mutum namiji bakanike da ƙyar yake murɗa sufana, kaga mutum ya tsufa da ƙuruciyarsa saboda nemowa. Ki ce ba za ki kyautata mishi ba, Allah ya tausaya miki, wallahi Allah baya haka, Allah bai haka. Haƙƙi na aure babban haƙƙi ne. Wannan ciyarwar da ake gani ba ƙaramin abu ba ne. Shi sa Allah ya ce bima faddala Allahu ba'dhum ala ba'din, sai ce wa bima anfaqu min amwalihim. Wannan dukiyar da ake ciyarwa ba ƙaramin abu ba ne, ba kowa zai iya ba, dan dukiya tana ɗamfare da zuciya ne. Saboda haka mata ya kamata su kiyaye, kuma su ma maza ya kamata su kuma su duba ƙarshen ayar me Allah ya ce, fa'in ad'anakum ko fa'in ad'ana kunna kai, idan suka yi muku biyayya, a fa'in ad'akum kai ko fa'in ad'anakum ne nake ganin haka, idan suka yi muku biyayya fala tabgu alaihin sabila ne ko yawwa, kada kuma ku yi ta ƙoƙarin nemo hanyar da dai za ku sa su zama sun yi laifin. In sun yi biyayya sai su ƙyale ku, sai ku ƙyale su. Akwai wani hadisi da na gani a cikin Badar Zaujain, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa idan mace ta daga kara, kara ta daga, mijinta yayi tarko sai ta daga kara dan kada tsuntsu ya shiga wannan tarkon. Wannan daga karan kawai da ta yi, Allah sai ya yi fushi da ita. Tsuntsun fa bai zo hannun mijin ba, zai shiga tarkon kila ba zai shiga ba ko, amma ta daga ya tashi da gangan, to Allah zai fushi da ita. To ina ga kuma a ce da tsuntsun na tarko ta buɗe ya fita. Mace in ta ɗaga muryarta a gaban mijinta, mala'iku fiye da 70,000 ke tsine mata. Akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu san haƙƙi ne da ya kamata mu na matanmu a kanmu, akwai haƙƙin da su kuma nasu a kanmu. Don da yawa yanzu mazan su ma haka ne, sai ga mutum wai ya je ya siya shayi a wani guri ya laɓe, ya ce ƙoshi, ya haɗa abubuwa ba kan gado, ya dawo cikin gida ya basu da yunwa, ya basu ba abinci, ya basu cikin kunci. Wannan haramun ne shi ma. Kuma dole mu lura da abin da ya shafi musamman tarbiyyar yara maza, musamman dan da yawa idan aka samu namiji wanda yake da a hankali da zurfin tunani babba a gida, to zai ladabtar da na ƙasan shi. Amma ka samu namiji shashasha kuma shikenan sai gida ya zama wani iri. A nan Zazzau, Malam Ahmad, an yi wani daga cikin masarauta da aka yi, Sarkin Zazzau Alu Dan Sidi, shi ne wanda a lokacin shi ya roƙi gidan kona wurin 1907 ko 8, ya roƙi gidan kona a dinga karantar da sauran littattafai na mazhabobi a bayyane. Da sai in ka ƙoshi ka kai ka kawo, zauren da ake yin wannan karatun ba na kowa ba ne. To a lokacin shi ne aka fara kowane littattafai na kowane mazhaba in ka zo sai a yi a zaurika, amma da ba a yi. Lokacin da yake sarauta ya koya wa mutanen Zariya tarbiyyar da ba za a manta da ita ba, sai dai mutum bai san tarihi ba. Shi kaɗai ne Sarkin Zazzau da a tarihi yana Sarkin Zazzau. Mu a nan Zazzau akwai sarautar madaki wadda ita tana mutuwa ne da mutuwar sarki. Sarki na rasuwa a baya, to madaki ma ya tashi daga madaki. Dan sarkin da yake kan gado yake ci shi ne yake ɗaukar ɗan shi ya ba shi madaki, babban ɗan shi. Saboda haka da an ce ya rasu, in aka zaɓi wani za a canza maka sarauta, sai ya ɗauko ɗan shi ya naɗa, dan shi ne the most senior kansila mu a nan masarautar Zazzau a 'ya'yan sarki banda waziri. To akwai ɗan shi da ya yi wani laifi ya naɗa shi madaki.
Bai ce zai cire shi ba sai da ya kira shi majalisa cikin mutane ya ce ya cire rawanin shi ya naɗa ma ƙanin shi. Saboda tarbiyya da Sarkin Zazzau Alu ɗan Sidi yake da shi. To irin waɗannan abubuwa su ya kamata iyaye mu ringa kallo akan tarbiyyar 'ya'yanmu, ba wai san 'ya'yan ya rufe mana ido mu ƙi faɗin gaskiya a kansu ba. Bahaushe ya ce ka ƙi naka duniya ta so shi, ka so naka duniya ta ƙi shi. To abin da ya kamata kenan ya zamanto kowane lokaci mun kiyayi irin wannan. An gane Hausa? Shi Sarki Zazzau Alu ɗan Sidi, Malam Amadu, yana daga cikin sarakunan da aka yi a masarautar Zazzau masu ilimi. Da shi da Kwasau da Muhammadu Sani suna daga cikin masu ilimin da aka yi, banda su Malam Ya Musa da Malam Musa da Malam Abdulkarim. A dai wanda ya biyo baya suna daga cikin mafiya ilimi. Sai Malam Abdulsalam. Shi ma Sarki Zazzau Muhammadu Sani yana da ilimi sosai, amma shi yana da dukiya mai yawa, sai kuɗin ya danna ilimin. Kamar Halifa Malam Isiyaka Rabi'u. Wanda bai san Halifa Malam Isiyaka Rabi'u ba, in ya gan shi a London ko ya gan shi a wani guri a private jet, sai ya ɗauke shi mai kuɗi ne kawai. Amma aka zauna ka ji yana shararo karatun Alƙur'ani, sai ka ce, a'a, to ashe shi wannan wajihan fi duniya ne wal akhirah. Allah ya datar da mu. Akwai waɗanda Allah ke musu alfarma, ya musu albarka. A nan Zaria akwai Malam Yahaya Dikko, Injiniya Yahaya Dikko, ƙanin yayan Alhaji Umar Dikko, ƙanin Sarkin Shanu kuma Turaki babba daga baya. Dan boko ne sosai. In ya zo ya zauna ba ruwan shi, in ba ta kama dole ba zai magana da kai ba. Amma ilimin da yake da shi, wata ran wani abu ya ɗan sa suka yi magana da Malam Isiyaka Rabi'u. Sai ya ce ma Malam Isiyaka Rabi'u, to Halifa, bari ka ringa janyo baki ni ina fasara. Malam Isiyaka Rabi'u ya ɗauka wasa ne, sai ya ce to bismillah, bismillahir rahmanir rahim, ka ce bismillahir rahmanir rahim. Sai ya ɗauko inda ya san in dai ba ka yi karatun da gaske ba, ba za ka gane ba. Sai ya ce wala tujadilu ahlal kitabi, sai ya ce to ka zo kan izifi 20 kenan. Sai ya waiga malaiha, dama kana da karatu aka ce mu dai je fasara ayi muka ce za mu yi bismillah. Lokacin Buhari duk ya tsare su su biyu a kirikiri. Da shi Malam Isiyaka Rabi'u da shi Injiniya Yahaya Dikko suna tsare. Malam Zakzaky ke bani wannan labarin. Shikenan sai ya ce bismillah, ya ce au bismillah, eh to shikenan, wala tujadilu ahlal kitabi, kada ku yi gaddama, ku yi jayayya na addini da Ahlul kitabi. Su waye Ahlul kitabi? Su ne al-yahudu wan nasara, kaza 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 kaza, ya ta bayani. Malam Isiyaka Rabi'u sai ya saki baki. Ce malam ya dama kana da wannan karatun? Ya ce to ina da karatu yanzu shikenan, ni tunda ba layin karantarwa nake ba zan zo ta cewa ina da karatu ko wani abu ne. To akwai waɗanda suke masu ilimi irin wannan. Shi Sarki Zazzau Muhammadu Sani haka yake, yana da ilimi sosai. Kakansu Umar Dukkan ne, kakansu Shehu Umar Sanda ta wurin mahaifiya. Ya kuma yi imani da duk yanda baka tunani da kyautatawa da sadaka. Akwai wani ƙauye nan Taɓan Sani. Ai shi ne sanin da ake ce ma Taɓan Sanin, duk gonakin shi ne nan a baya. Ya baka gona, ya baka bayi su maka noma, kuma kyauta. Sun nemi sarauta lokacin, sai lokacin ya ƙure ko? Amma tunda na fara kisa bari mu ƙarasa. Sun nemi sarauta da ɗan uwan shi Malam Hammada. Sai Allah ya sa Malam Hammada ya yi Sarkin Zazzau, shi bai yi ba. Akwai a cikin waƙar Malam Ali Na Mangi, zaka ji yana kawo, yana cewa Shehana Abdurra'ufi tun ina yaro da'ifi, ya riƙe ni riƙo laɗifi. To shi Sheikh Abdurra'uf ɗin lokacin malami ne dattijo, tunda kaga shi Malam Ali Na Mangi, ina kyauta tsammanin an haife shi 1894 ko 4 ne, ya rasu 1994, shekarar shi 101. Ya shekara ɗaya yana jinjiri yana da ido. Sai kuma Allah ya zo ya anshe idon a wani ciwo da ake yi 'yan rani. Sai kuma ya shekara 100 yana makaho. Shi shekara 101 Malam Ali Na Mangi yayi. To wannan Sheikh Abdulra'uf ɗin, shi Sarkin Zazzau Muhammadu Sani yana zuwa gurin shi ya kai hidima, ya kai gaisuwa, ya kai hadiyya, ya kai nafaha, duk abin da ake so. Ana ta mishi addu'a. Kawai sai aka aiko daga Sokoto an naɗa Hammada Sarkin Zazzau ba shi ba. Sai ya wuce wurin Malam Abdulsalam. Kaka kenan ko uba ne gurin Malam Tanko na anguwar Mele.
Sai ya ce, "Algatu malam, kaji abin da ya faru, an yi sarki daga Sokoto." Sai ce, "Madalla." Shi lokacin yana ganin ya kamata a ce mishi ana tausaya mai, sai ce, "Madalla." Ya ce, "A to ai na sa muku ido, na ga kuna ta neman sarauta, kuna ta addu'a. Mun yi kuskure malam, yanzu me za a yi?" Ce, "Yawa, to tunda ka yarda an yi kuskure ba a sa ka ba, to yanzu abin da za ka yi, sirri biyu ne za ka yi, sarauta za ta dawo." Shi wannan Hammada, mahaifiyar shi tana matuƙar kyautata wa mahaifin shi, Sarki Zazzau Ya Musa. Biyayyanta ya wuce duk yanda ake tunani. Idan ta shigo ɗaki ta tadda Sarkin Zazzau bai shigo ba, to sai ta saurari ya shigo ko mun buƙatar ta na kewayawa. Wata ran ya shigo ganta a uzurce, ya ce mata, "Lafiya?" Ta ce ai tana buƙatar ki. Ce, "To ki je mana." Ta ce, "A ranka dai, kada ka zo ba ganni ba, kai ta kwala kira ko kai ta nema na." Ta mai biyayya fiye da yadda ake tsammani. To kullum za ta addu'a ta ce, "Allah ka sa yaran nan ya gaji uban shi." Kullum za ta addu'a. To Allah kuma ya anshi addu'ar ta. Duk wani Sarkin Zazzau da aka yi daga gidan Bare Bari a Zazzau, to zuri'arta ne duka har ya zuwa yanzu, kuma har a naɗa duniya, tunda lineage ɗinta ne kawai yanzu yake, ba wani lineage wanda na wurinta. Saboda haka sai dai an samu wani canji kuma. Saboda haka sai ya zama da shi Malam Muhammadu Sani da ya zo ya gaya mai ce, "Ai ko na sa muku ido ne, shi wannan addu'an mahaifiya ne, mulkin ba mai tsawo ba ne." Shekaran Annabi nawa aka aiko shi? Ya ce 40. Ya ce, "Madalla. A shekara nawa ya yi hijira?" Ya ce 53. In ka haɗa 40 da 13, 53 ko? Ya ce eh. Ya ce, "To wannan sarki da yake kai, insha Allahu ba zai wuce kwana 53 ba. Amma yanzu ga ƙwallon dabino guda 53," ya bashi. Ya ce, "Ga sirrin kuma da za ka yi. Ƙala qad utita su'ulaka ya Musa," cikin Ɗahi. Da iza ja'a nasrullahi wal fatahi. Biyu kenan ko? Da ta uku ita ce hatta ya ƙulun rasulu walladina amanu ma'ahu mata nasrullah. Ala inna nasrullahi qarib. Tana cikin Suratul Baqara ko? Ya ce to ita wannan aya ta 214 ne a Baqara. Kowace ga yadda za ka yi, ga yadda za a yi. Wannan fa ba zan ba ku ba, malamu da hakku ba zan ba ku ba. Eh, wannan dan yawanci masu sarauta da sun ji irin wannan sai ka ji suna so a basu. Mu mun wahala ne fa muka nema. Yawwa, ba wanda zai mana waya ya nuna shi namu ne mu ɗauka mu bashi. Yawwa, za mu ajiye ta, wanda ya cancanta a iya bashi, amma ba wai da kowa bane gaskiya. Ai na faɗi laƙunƙuna da yawa anan ko? To wannan dai ba zan faɗa ba gaskiya. So da aka yi ce mai ka je ka yi kullum, ka jefa ƙwallon dabino ɗaya rijiya. Kai alwala ka tafi masallaci sallah asuba. Ran da ka jefa na 53, in Allah ya yarda kana zuwa za ka tarar da ɗayan biyu, ko daga Sakkwata an aiko an cire Hammada, ko kuma rai ya halinsa, kai kuma za a naɗa. Kuma haka aka yi, kwana 53 Hammada ya Muhammadu Sani ya yi. Saboda haka su a lokacin da gaske suka yi addu'a, ba wai da wasa ba. Akwai Malam Ahmad Kauru, Allah ya ji kanshi, Allah ya mishi rahama. Lokacin da ake zaben Makarfi 2003, ka san an yi guguwar Buhari. Kawai a lokacin ma in baka tare da Buhari dama kana kallon ka wani ƙaramin shedan ne. Shi kuma Sheikh Ahmad Kauru mutumin Makarfi ne. Ana zaɓe ranar, kawai sai na ji ya zo ƙofar gida, ce a yi sallama da ni a kira. Na ji murya shi, na fito, ce, "Alga ta wala akar makalla, ana ta kiran waya ka baka ɗauka ba." Nace, "Akar makalla, ai haƙuri, ta ɗan lalace ne, ban kuma samu zuwa na ba saboda hutun rashin aiki. To yanzu ga abin da yake faruwa, an ce ana ganin mutumin mu ba zai ci gwamna ba, Hunkuyi ne zai ci. Kuma kai na san kana da addu'o'i da yawa, na ji lokaci ce haka ne, a masallaci ka faɗa lokacin muna can." Ya ji na faɗi wannan, na ce eh. Ya ce, "To ka je kai ta yi, ni ma ka tuna min ayoyin zan yi." Na ce, "To ai zan baka laƙan ne kai daidai." "A ni ba zan yi bid'a ba, ni ba zan yi bid'a ba, amma ka gaya min ayoyin duka zan yi." Na gaya mishi ayoyin, ya ce ni zan ta yi ba komai. Ce na ce in dai wannan, in Allah ya ba mu iko, kai kayi, ni na yi, insha Allahu in dai an dan samu jinkirin awa 5, 6 mun yi, Allah zai ba mu nasara akan wannan. Ya ce to madalla. Saboda lokacin Hunkuyi yana takara da Makarfi, a ruwa na tare da Hunkuyi. Saboda haka kudancin Kaduna ƙuri'arsu mafi yawanci, in banda ma Makarfin mutumin kirki ne, da za su tafi gurin Hunkuyin ne gaba ɗaya. Saboda haka hankalin shi Malamar Kauri ya tashi. Ashe da ya tashi daga gidana bai koma ba, sai ya je ya ɗauki wani ma'aikacin Nitel, sai da aka zo aka gyara mun a wayan gidana. Da daddare kawai sai na ji an kira ni ƙyar, na ne mamaki, na ɗauka, na ce, "Akar makallahu, Sai ce mun, to alhamdulillah, mun fara samun labari mai kyau, mun fara nasara. Ne ce to madalla, wannan nasara ce babba ƙwarai ƙwarai da gaske. Tana da muhimmanci ƙwarai. Dan lokacin ni ce mai ne ce to akar maka Allah, ai kaga yanzu gashi muna ta ƙoƙari akan mutumi na Yar Aduwa, ka yi da akan Yar Aduwa, shi ma wannan ai mutumin ka ne, mutumin kirki ne, kaza kaza da sauransu. Allah ya datar da mu. Abin da muka yi a karatu mu, Allah ya ba mu ladan shi. Abin da muka kuskure, Allah ya yafe mana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliq ولا تب لما سبق ناصر بالحق ولا إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم اجب دعانا. الحمد لله. Na farko da na uku kawai. Na uku, na uku, na uku na ce maka.